Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wasu rahotanni sun bayyana cewa tun bayan dai juyin mulkin da ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, na ci gaba da samun cece-kuce da yadda suke samun rashin wutar lantarki a ƙasar ta Nijar kan batu akan juyin mulkin. Shugaban ƙasar Koriya ya amince da kan cewa za a san yadda za a yi a samar wa ƙasar ta Nijar wutar lantarki. Tun bayan dai janyewar wutar lantarkin da ƙasar Najeriya ta yi wa ƙasar ta Nijar, wanda ƙasar Najeriya take kai mata wutar lantarkin. A yanzu dai ƙasar Najeriya, bayan datse duk wasu alaƙoƙinta da jamhuriyar ƙasar ta Nijar da datse wutar lantarkin, wanda ya jawo a ƙasar ta Nijar aka shiga mawuyacin halin rashin wutar lantarkin da janyewar kamfanonuwa na ƙasashe da dama waɗanda suke gabatar da ayyukansu a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda kamfanonuwa da dama sun kulle bayan rashin wutar lantarkin, da yadda kuma sojojin ƙasar ta Nijar suke ci gaba da kame 'yan ta'addar ƙasar ta Nijar waɗanda suke gurɓata ƙasar ta Nijar da yadda suke ta'addancin su a ƙananan ƙauyukan ƙasar ta Nijar. Bayan zantawa da aka yi da wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar, wa'anda ake tunanin dai bayan juyin mulkin da sojojin suka yi, ƙasar ta Nijar tana shan wahala, amma su kuma sun bayyana cewa su a yanzu abu ɗaya ne kawai ya tsaya musu a ƙasar ta Nijar. Rashin wutar lantarkin shine kawai ya tsaya musu a ƙasar ta Nijar, amma batun jin daɗi suna jin daɗin su bayan juyin mulkin, don kamar ma ba mulkin soja ba. Amma kuma daga bisani mutane suna cewa ƙasar ta Nijar tana cikin mawuyacin halin da ya kamata ƙasar Najeriya ta je ta same ta su sulhunta ko don mayar mata da wutar lantarkin. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yanzu dai ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin na fuskantar ƙalubalen rashin wutar lantarki da yadda kamfanonuwan ƙasar da dama har da na wasu ƙasashen da suke zaune a ƙasar ta Nijar suke kullewa bayan rashin wutar lantarkin da take zuwar wa ƙasar ta Nijar. Inda daga bisani kuma ƙasar Mali sun bayyana cewa da ƙasar Koriya, bayan furcin dai da shugaban ƙasar Koriya ya yi, wanda yake bayyana cewa za a san yadda za a yi a samar wa ƙasar ta Nijar wutar lantarki, kuma haka zalika ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bayyana cewa za su ci gaba da taimakawa ƙasar ta Nijar domin ita ma ƙasar ta Nijar ta zamanto cewa ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Afirkan da ake yawan ambata a cikin duniya. To a gefe guda kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, bayan mutanen da suka same shi kan cewa ya daure ya mayar wa da ƙasar ta Nijar wutar lantarkin, wanda ya bayyana cewa ba zai mayar da wutar lantarkin zuwa ƙasar ta Nijar ba tun bayan dai juyin mulkin da suka yi, shi ma wannan saƙo ne daga samansa, wato hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka. To a gefe guda kuma har yanzu shugaban ƙasar Nijar ɗin wanda aka gabatar mai da juyin mulki, Mohamed Bazoum, na ci gaba da tsare shi sojojin ƙasar ta Nijar. Ko daga bisani kuma wasu ƙasashen suna yi wa ƙasar ta Nijar firicin cewa da ta gaggauta sakinsa. A gefe guda kuma suna bayyana cewa ba za su taɓa sakin tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ba Mohamed Bazoum har sai sun gama gabatar da bincike a kansa. Har yanzu dai a ƙasar ta Nijar na ci gaba da tsaftace ta da yadda ƙasashe da dama suke ɗan kai mata tallafi ta gurare da dama, wanda ƙasar ta Nijar a yanzu 'yan ƙasar ta Nijar suna ɗan jin daɗi ko ta yadda wasu ƙasashen suke kai mata tallafi da dama, wanda dai shugaban ƙasar Koriyan ya bayyana cewa abin da ya sa ake yi wa ƙasar ta Nijar irin wannan abu.
An ga ƙasar ta Nijar ƙaramar ƙasa ce kuma ba ta da ƙarfin yin wasu abubuwan su isa, amma zai taimaka wa ƙasar ta Nijar. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka.